Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 37 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Zuwa safiya labarin hatsarin Munir ya zaga dangi na yan biki da suka zo suka dinga zuwa dubiya. Ƙannan Munir kuwa sun ci kuka kamar za su shiɗe. Da kira aka lallaba suka koma gida. Munir bai farka ba sai wajen ƙarfe 11 na safe. Ganin shi halin da yake ciki yayi bala'in daga mashi hankali, ya fashe da ihun kuka. Yana cewa fa na shiga uku na zama gurgu. Me yasa kuka bari aka yanke min kafata? Gwara na mutu ban da sauran amfani, na rasa Yusra, na rasa kafata. To me ya rage min na jin daɗin duniya? Dan Allah ku roƙa mini mutuwa ta ɗauke ni. Wannan kalaman nasa ya ƙara ɗaga musu hankali, duk mutanen da suke ɗakin sai da suka da ƙwallon tausayin shi. Momi kuwa kuka wiwi take yi har da shashsheka. Da gyara ka samu Munir ya shiru ya koma kukan zuci. Babu abin da yake tuna sai ma'aikaciyarsa Zainab da ya sanya mota ta bi ta kanta aka yanke mata kafa. Hakan da ya faru da shi wato sakayya ce daga Allah. Tabbas yau ya girba abin da ya shuka, mugun abin da ya aika ya da mishi. Dama Allah tun a duniya ke fara hisabi. Hawayen tausayin kansa ya shiga zuriya a kuncinsa. Nadama da dana sani ya gama karya mishi zuciya. Addu'a ya shiga jera a zuciyarsa kan Allah ya yafe mishi abin da ya aikata, ya sa iyakar jarrabawa da zai riska kenan. Dan ya aikata abubuwa da yawa, gashi ɗaya bayan ɗaya ya fara ganin sakamako. Dan kuwa rasa kafarsa da kuma rasa Yusra da ya zalunta, Allah ya sanya masa tsananin santa da shi zai mutu a ransa ya zame mishi ishara. Haka aka dinga zuwa dubiyarsa. Zuwa yanzu ko magana baya iya yi sai dai ya gyaɗa kai. Istighfari kawai yake a ransa da hailala da salatin manzon Allah, cike da nadama hawaye na bin kuncinsa. A can Kano kuwa yan kawo amarya ƙarfe 9 da wani abu suka kamo hanyar Kaduna. Tawaga Adnan sun tafi ya ta su magaji sun koma Katsina. Mota uku suka cika, yan kawo amarya kowa na son zuwa saboda ga irin daular da Yusra ta samu. Sannan waɗanda ba su taba zuwa Kaduna ba su ma su ga gari. A cikin yan kai amarya da Inna da Hauwa, nan da su aka yi komai sun kasa sun tsare tamkar dangin umma na jini. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da komai ya wuce a tsakaninsu. Zumunci ya da tamkar babu wani abu na rashin daɗi da ya gifta a tsakaninsu. Hassana kuma ita ce babbar ƙawa amarya don tana kusa da Yusra a mota. A haka suka iso Kaduna cike da kwanciyar hankali. Suka ga gidan Yusra, masha Allah, ya matuƙar tsaruwa. Dan babban flat ne mai ɗauke da falo biyu. Ɗaya ɓangaren na Adnan, ɗaya nata, kuma duk falo biyun da ɗakunan su uku a ciki da ban ɗaki. Sannan ɓangaren Yusra akwai babban kicin da store a ciki, sai extra ban ɗaki a falo. Komai dai ya tsaru don kayan sawa kawai Yusra ta taho da shi, saboda Adnan ya sanar da su akwai mata kayan ɗaki da komai. Yan kayan amarya ba ƙaramin santin gidan suka yi ba, haka suka shiga leka ko ina a falonta da farfajiyar gidan mai ɗauke da lambu a baya. Ɓangaren Adnan ne kawai ba su shiga ba saboda a rufe yake. Haka suka hau gyara mata gida, komai suka ajiye shi a mazaunin shi. Inna ta ƙara gazgata cewar Yusra ba matar Adam ba ce, nan kuwa da irin wannan gidan ta dace. Ga hasada da muguntar da suka yi mata ya zame mata taki da alkhairi, har sai da ta matse kwalla saboda nadama. Haka suka kwana ɗaya, da sassafe suka tattara suka koma Kano. Aka ba amarya tare da angonta. A ranar Adnan ya angwance tamkar saurayi, ita ma Yusra ta nuna mashi ƙauna. Sun kafa sabuwar rayuwa mai cike da tsafta da koyarwar addinin Islama. Farin ciki kuwa ga junansu baya misaltuwa. Yusra bata san ta kamu da san Adnan ba sai a wannan dare da suka kasance a mazauni ɗaya. Washe gari wajen 10 safe ya ce ta shirya za su je duba mara lafiya, dan bai sanar da ita Munir ne ya samu hatsari ba, kuma shi tun ranar da suka dawo yake ta zuwa duba shi. Haka ta ce za ta yi wani abu a tafawa da mara lafiyar, kar su je hannu ba komai. Ya ce ba matsala, ta yi komai a nutse zai jira ta. Dankali ta fere da sauri ta girka mishi fatan shi da naman kaza wanda sai kamshi ne ke tashi, ta zuba a cikin kula babba mai kyau dan bata yi kaɗan ba. Ta fito ta je ɗaki ta wanka, ta shirya cikin lace kalar purple da fari da zanen manyan fulawa.
Ba ƙaramin kyau ta ba, ta sanya farin mayafi da takalmi da fos. Suka fito, Adnan riƙe da kula a hannunsa sai kamshi suke zubawa. Kana kallon su kaga sababbin amare ne, kuma akwai soyayya a tsakanin saboda yanda fuskar suke cike da annuri. Suka shiga mota suka wuce asibitin. Da yake an sauyawa Munir ɗaki, shi kaɗai ne a ɗakin da kuma babban falo. An shimfiɗa kafet wanda baƙi ke zama saboda asibitin yanda ka san gida haka ya zame musu. Wannan na shiga, wasu na fita. Duk da akwai dokar shiga duba mara lafiya sai 4 na yamma, amma da yake sa ba suna da kumbar susa kuma babban ɗan kasuwa ne da kowa ya san shi, ba su da shamaki da zuwa duba Munir. Duk lokacin da ya musu suna zuwa asibitin. Suna isa suka yi fakin suka fito suka jera, kallo ya dawo wajen su dan duk wanda ya gansu sai ya ji sun burge shi. Haka suka isa ɗakin Adnan. Suka shiga ɗakin Adnan ne farkon shiga tare da sallama kafin Yusra ta bi bayan shi. Kallo ne ya dawo wajen su, hatta Munir shi yake kallo, wanda nan take zuciyarta ta kunta ta hawaye ya cika masa ido. Yusra ganin su Momi yasa ta tsuguna ta gaishe, suka amsa fuska a sake. Na ita ga Allah ta zata ba san ita ce Adnan ya aura ba, bata san ya ɓoye musu ba. Da ta gama gaisawa da su ta musu ya mai jiki suka amsa. Ta miƙe ta isa inda Adnan yake tsaye jikin gadon suna magana da mara lafiya. Sai a lokacin ta dago tana gaishe da shi cike da mamaki ta waro ido. Ganin Munir ne kwance ba lafiya, ga alamun an yanke mashi kafa. Munir ya amsa murya yana rawa cikin ga yanda Allah ya maida ni ku Yusra. Na Allah yana ƙara neman yafiyar ki dan na tabbatar abin da na aikata ne yake bibiya ta. Ya ƙare magana yana matsa kwalla. Jikin Yusra ne ya sanyi ta ce ka daina faɗin haka, jarrabawa ce kawai Allah ya maka domin ya gwada imaninka. Amma ni tuni na yafe maka har abada, Allah ya baka lafiya ya sa ka fara ce. Duk mutanen ɗakin suka amsa da amin. Momi ta ce ta da ta zauna. Ta koma gefe ta zauna tana ji suna hira, bata sanya musu baki ba. Sun jima sosai don sai wajen ƙarfe 1 suka koma gida. Munir sai da ya wata cir kafin ya samu lafiya aka sallame shi. Nan take bai sa aka shirya musu tafiya ƙasar London domin ƙara duba lafiyarsa sannan a yi mishi kafar roba. Kwana 5 suka wuce London. Abu da Momi sai Munir ɗin. Kafin su tafi sai da sabon suka yi magana auren haɗin da za su yi wa Munir da Hajjo. Kuma duk sun amince idan yanzu Munir bai da zaɓi saboda ya rasa wacce yake so. Kafin su dawo Alhaji Maina ya shiga shirye-shiryen bikin. Akan suna dawowa za a ɗaura auren su tare a gidan da suka siya mishi a Abuja. Hajjo kuwa ba ƙaramin farin ciki ta ba don kuwa ta samu cikar muradinta. Duk da yana kasa amma tana son shi a hakan. Tafiyar su Munir shi ma Allah na shirya da Yusra suka wuce Katsina nan su gaisa da iyayen shi. Sun same su lafiya suka sauka a ɓangaren Adnan ɗin. Ba ƙaramar tarba ta samu ba don su Ummi sun yi farin ciki daga nanta kuma sun ba ta kulawa ta musamman. Yusra yanzu ne ta tabbatar da Allah ya sauya mata da surukai na gari masu ƙaunarta. Tabbas yanzu ne ta san ta yi aure wanda yake cike da ƙauna da gata. Kwanan su ɗaya Ummi ta sa Adnan ya dinga zaga dangi da ita suna yin zumunci. Duk inda ya kai ta tarba ta musamman take samu kamar za su goya ta. A kwana na 3 da zuwansu ne suka je har gidan iyayen matarsa da ta rasu. Sun yi murna su ma kuma a inda suka gaisar sun yi mata kyakkyawan zato da za ta riƙe yar Adnan Munaya da amana. Haka suka baro gidan lokacin yamma ta yi sosai. An kusa kiran sallan magariba ga gosulo da ya riƙe su. Hakan ya sa Adnan ya sauke musu gilas ɗin mota domin su shaƙi iskar gari. Adam da ke bayan ɗan acaɓa idan sai ya sauka akan madubin Adnan. Nan take waro ido a lokacin kuma aka samu gosulo ya ragu. Adam ya ce wa ɗan acaɓa ya bi bayan motar. Nan kuwa suka shiga bin su duk inda suka kurɗa har suka isa gida. Ya fakin a ƙofar gida saboda an jima bayan magarba za su sake fita. Adam sun tsaya nesa da su ya ga fitowar su sai da gaban shi ya faɗi ganin sa tare da Yusra. Ya shiga tambayar kansa me ya faru ya gansu tare. Duk jikin shi ya sanyi ya ki ba zuciyar shi damar kawo komai. Haka ya daure ya sauka ya sallame mashin. Ya isa gare su cikin sassarfa za su shiga gida. Ya masa sallama da sauri duk suka juyo saboda ba za su taɓa manta mai muryar ba. Kallon kallo suka shiga yi kowanne da mamaki a fuskarsa.
Adnan ya miƙa mishi hannu yana cewa, Adam, rai kan garai, dama nan ka zo ka ɓoye. Adam ya shafa kansa yana murmushin yake, sannan ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Isra kuwa juyawa ce ta shige gida abinta. Adnan ya ce su shiga ciki sai su yi magana. Adam ya bi shi a baya suka je har ɓangaren su suka shiga falon. Suka sami Isra zaune tana danna waya. Tana ganin su ta miƙe za ta shiga ciki. Adnan ya dakatar da ita ce ta tsaya su yi magana. Ba da ranta ya so ba ta zauna. Su ma suka zauna suka ƙara gaisa. A nan Adnan ya sanar da shi sun yi aure shi da Isra wata ɗaya da ya wuce. Sannan ya ba shi labari a taƙaice da abin da ya faru. Wanda daga ciki har faɗa ya mishi akan yadda ya bi son zuciyarsa ya watsi da iyayensa. Adam ya kasa danna hawayensa, wai yau Yusra ce ta auri Adnan, mutumin da yake jin nauyinsa. Tabbas ya san ta yi mishi nisa, ya san ya rasa Yusra kenan har abada. Ya fashe da kuka yana ƙara neman gafararta. Ya ɗora da cewa, wallahi tun da na da nan bana cikin jin daɗi. Na so manoma amma duk na yi asara, ba ta yi kyau ba. Ƙarshe yanzu kama kama nake yi, ba ni da kwakwarar sana'a. Hakan yasa na kasa komawa Kano. Duk da haka iyaye ba abin wasa ba ne, wataƙila ma fushin da suka yi da kai ne yasa ka kasa ka taɓu nan. Dan daga ganin ka an san kana cikin wahala. Duk ka lalace Adam. Rayuwar nan fa ya haƙuri ce. Mutum bai taɓa samun yanda yake so ba, aljanna ce kaɗai mai daɗi. Inda ba ƙorafi, zallar farin ciki ne a ciki. Gaskiya ne maganarka. Isra ya sana da fatan suna lafiya, sannan dan Allah ki ƙara yafe mini. Dan wallahi na tabbatar haƙiƙi ba zai bar na samu salama ba. Ani na yafe maka tuntuni, kuma sannan suna nan lafiya lau. Dan suna wajen umma, sannan ka yi ƙoƙari ka je ka ga su inna. Dan suna cikin buƙata, sannan ma Habu ya rasu tun watannin da suka wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Habu. Allah ya ji gan shi da rahama, wallahi yanzu nake ƙara yin da na sanin tafiya da nai na ba su. Ya kamata da ka tsaye da zuciyarka waje ɗaya, ka fuskanci rayuwarka, ka gyara komai, ka koma cikin ahalinka. Cewar Adnan. Adam ya share kwallonsa, insha Allah zan koma, na gode sosai, Allah ya baku zaman lafiya. Ni zan tafi sai wata ran. To ba damuwa, mu ma jibi za mu koma Kaduna, ka bani account number ɗinka sai na tura maka wasu kuɗin. In ka koma Kano ka fara kasuwanci. In ta karɓi shi kenan sai ka kula da rayuwarka, ka sake sabon tunani. Adam ya mishi godiya sannan ya karanto mishi number account ɗin. Ya ce zai ji alert a kowane lokaci. Ya godiya tafi zuciyarsa cike da kewar Yusra. Ya san har abada ya rasa ta kenan. Da na sani na dama da kai ne ya cika zuciyarsa, wanda ya sa yake fidda numfashi da kyar. Ya tabbatar ya yi wa rayuwarsa illar da har abada ba zai taɓa mantawa ba. Haka ya tafi yana matsar kwalla. Yana fita Yusra ta sauke ajiyar zuciya, don sai lokacin ne ta ji tana shakar iska mai daɗi. Gabaki ɗaya ba ta son gani saboda ba ta son tana tuno rayuwarta ta baya. Adnan kuwa miliyan 1 ya tura a Adam, ba ƙaramin farin ciki Adam ya ba. Ya kira shi a waya kamar zai kwanta mishi don godiya. Ya matuƙar farin ciki da samun kuɗin nan da na ya shiga shirin ka komawa Kano. Ya sallama da su baba akan in ya samu nutsuwa zai dawo, kuma insha Allah za su ci gaba da zumunci. Washe gari da sassafe Adam ya wuce Kano, zuwa ƙarfe 10 sun isa. Gidansu dare da ya wuce ya sa inna da baba suna nan. Suna ganin shi suka fara koke-koke da murnar ganin shi. Don kullum suna cikin fargaba ko shi ma ya mutu ne. Ya samu waje ya zauna suka gaisa, sannan ya shiga neman gafarar su har sai da suka yafe mishi. Sannan ya tabbatar musu da ya dawo kenan zai fara kasuwanci. Baba suka yi mashi fatan alkhairi, sannan suka ba shi labarin bayan rabuwarsu. Ba ƙaramin kuka yi ba akan yadda iyayensa suka sha wuya. Yawa abuwa da fatan dacewa da aljanna. Sannan ya ce in ya nutsu zai je ya dubo DJ ya ji dalilin rashin zuwan ta gidan tunda ta yi aure. A haka suka tattauna sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.